بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ci gaban hadisan da muka samu ƙetara a kansu za a saurara. Hadithi na 198, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa: i'lamu, ku sani, annahu laysa minkum min ahad, cewa babu wani mutum ɗaya daga cikin ku, illa malu warithihi ahabbu ilai, face dukiyar magadinsa, face dukiyar magajinsa, ‘ya'yaye da mataye kenan da iyaye ma duk suna cikin magada ko, ahabbu ilaihi, ita tafi soyuwa gare shi, min malihi, fiye da dukiyarsa, kaddarorinsa wanda ya jijjibge a garuruwa da garinsa, kuɗaɗensa na bankuna mabambanta, wasu a ƙasarsa, wasu a ƙasashen ƙetare. Su yake bege kullum, yana bibiya, yana ɗaukar littafi, ina da kaza a wuri kaza, yana murna, yana jin daɗi. Na magada ne fa. Wannan dukiyar ta fi faranta masa rai, ta fi soyuwa gare shi akan dukiyarsa wadda yake ci. Subhanallah. Dukiyar magadan ce take baka sha'awa, baka cinta. Maluka, abin da yake dukiyarka, ma qaddamta, abin da ka gabatar, ka ci, kai sadaka, to wannan fa shine naka. Wa malu warithika, dukiyar magajinka, ma'ana dukiyar nan da ta baka sha'awa, ma akharta, wadda baka taba ba, wadda ka jinkirta. Subhanallah. Tufafin da ke jikinka shine naka. Wanda ka kai guga ko aka goge yana a cikin sif ko a akwati, ha, wannan baka da garanti. Rawahu Nasa'i an Ibn Mas'ud. Alinu hadha nikah, ku bayyanar da wannan aure namu na sunna na shari'ar musulunci, ba a yin shi a ɓoye. Waja'aluhu fil masajid, kuma ku sanya shi a cikin masallatai ko khairul biqa al masajid, mafi alkhairin wurare masallatai, dan a nema masa albarka. Wadribu bidufuf, kuma ku buga duddufa. Wata ala ce da ake bugawa a ji sauti ya tashi mai ƙarfi, dan a rarrabe tsakanin aure na halal da kuma shirin kitima ta jahiliya. An fahimta ko? Dama mai gaskiya ai baya tsoro, shi yake fitowa fili, dan gidan wane ne yake tare da wance yanzu, tarayya ta Allah ta manzon Allah, a sunnar Manzon Allah, aure kenan. Amma fa ba a kawo kayan kiɗa a dinga cancarewa ba, ana raye-raye, ana rashin kunya da fitsara ba. Kiɗan shi kanshi da za a yi, ai zikiri ake da shi. Allah ahad, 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 Allah. Sai mai ilimi ke bugawa, ya san me yake faɗi, gefe kuma ga zikiri na tashi. An fahimta ko? Yawwa. Rawahu Tirmidhi an Aisha. I'mal li dunyak, kai aiki dan duniyarka, kai aiki ga duniyarka, ka annaka ta'ishu abadan, kamar kai za ka yi ta rayuwa har abada. Gina gida mai kyau, kyankyarere, mai kwari, a bashi siminti da kyau, a narke dukiya dan a zauna a yi ta ibada ciki. Yawwa, ba ana ibada ba ana zillimi, nan ya taho rabewa, nan ya ɓaɓɓako. A'a. Wa amal li akhirati, ka ci kuma ka sha, ka sanya tufafi na halali duka, kai aiki domin lahirarka, ka annaka ta mutu gadan, kamar kai zaka mutu gobe. Subhanallah. Duk yanda aka gina duniyar, to dole sai an fi rinjaya, sai lahira ta fi rinjaya, sai an fi mai da hankali akan lahira. Saboda me? Ka annaka ta mutu gadan, kamar gobe goben nan za ka yi sallama da duniya. Manzo Allah ce mafi alkhairin ku wanda bai bar duniyarsa dan lahirarsa ba. Tsoro bai sanya ya kyala neman duniya ba, san duniya bai sanya ya bar lahira ba. Wanda ya haɗa duka gabaki ɗaya, kuma haɗawa mai tsafta, ba kamiya miya kenan. Igtanim khamsan qabla khams, ka ci ribar abubuwa biyar kafin zuwan abubuwa biyar. Hayataka qabla mautik, ka ci ribar rayuwarka kafin zuwan mutuwarka. Wa sihhataka, ka ci ribar lafiyarka, qabla saqmik, kafin zuwan ciwonka.
Ko suqmik duk ana faɗa. Wa faragaka, ka ci ribar damarka ko lokacinka, qabla shughlik, kafin shagalinka, kafin me rashin lokaci. Shagulgula sun yawa, kullum anta mashghul, anta busy. Wa shababaka qabla haramik, yanzu ka ƙuruciya ce kawai ke tattare da kai, ba mai jiranka. Kai duk abin da ya dace. Nan gaba sai dai kai sha'awar ƙananan yara masu tasowa, ba za ka yi wannan rayuwa irin tasu ba. Wa shababaka, ka ci ribar ƙuruciyarka, qabla haramik, kafin zuwan tsufanka. Wa ghinaka, ka ci ribar wadatarka, qabla faqri, kafin zuwan talaucinka. Ka gina masallatai, ka gina makarantu, ka taimaka ka gina ma mahaifiyarka wurin zama mai kyau na gani na faɗa. Ka faranta ma iyalinka da maƙotanka, ka ci ka sha, ka taimaka wa miskinai, ka yi dan Allah. Wata rana fa wadatar nan za ta yi tsuntsuwa. An fahimta? Manzo Allah ce ighsilu thiyabakum, i za a ce ba a ba, ighsilu thiyabakum, ku wanke tufafinku, kar ku zauna da ƙazanta, kar ku zauna da dauɗa, kar ku zauna da datti, kar ku zauna da najasa jikinku. Wa khudhu min sha'rikum, kuma ku dinga rage gashin ku, inda gashi ya taru to a rarrage shi dawo sawai sawai. Wastaku, ku dinga aswaki. Wata zayyanu, ku dinga yin ado, ƙawa. Wata nazzafu, ku dinga tsafta. Fa inna bani Isra'il, haƙiƙa al'ummar Banu Isra'il, lam yakunu yaf'aluna dhalik, ba su zamo suna aikata wannan ba. Ba wanki, ba rage gashi, sai dai a bar shi duguzun, baki kace kace, ba tsafta, ba ado. Hakan sai ya jaza musu matsala. Fazanat nisa'uhum, sai matayensu suka kama zina. Mace na son ta ga wanda take tare da shi a can a can ko da yaushe yana burge ta. Rawahu Ibn Asakir an Ali. Ugudu aliman, ka wayi gari kana malami, haka aka fi so. Ka sani kuma ka sanar, au muta'alliman, ko kuma mai koyo kawai, ɗalibi, au mustami'an, ko mai sauraro. Irin yadda za ka ga dattawa ana wa'azi, za su kawo kan suna sauraro dai kawai. Au muhibban, ko mai so, kana so ka ga ana cewa qala Allahu qala Rasul, abin ne maka daɗi. Wala takunil khamis, kakka zamo na.